Malam Guma, dama dai kai ba bako ba ne a cikin wannan shirin.
Haka ne.
Abin da za mu duba yau, kalaman mataimakin shugaban ƙasa ga ƙungiyar PENGASSAN, wato ƙungiyar direbobi da ma'aikatar tankoki, tanka na ɗaukar fetur da kuma iskar gas.
ma'aikatan man fetur iskar gas, Haka ne.
Ka san tun ba yanzu ba, in ɗebo ta da kauri.
Haka ne. Da kauri.
Tun lokacin marigayi Sani Abacha, lokacin da ya zo yana shugaban ƙasa, PENGASSAN ɗin nan sun ɗan yi kayya kayya lokacin hadda Peng ya haɗe su gaba ɗaya cikin turanci guda.
Haka ne. Tinja, tinja.
Kasan shi dama haka ya riƙa yi, da abubuwan da suka taso za su tada hankali sai ya musu turanci iri ɗaya, ya ce they are hereby dissolved.
Haka ne. Dissolved.
Saboda haka they stand, ba su existing, amma kore su gaba ɗaya.
Haka ne.
To dawowar demokradiyya suka samu suka dawo har suka yi ƙarfi. To a kalaman mataimakin shugaban ƙasa yayin ƙaddamar da taro na tattalin arziki da yake cewa Dangote fa yanzu kamar jigo ne, ba ma kamar ba, jigo ne a tattalin arzikin Najeriya.
Ko hukuma ce shi.
Eh, kuma hukuma ce ma ƙwarai kuwa, kasance hukuma sai rarrashi.
Rarrashi.
Yan masu sauraro da masu kallon mu kila suna bibiya sun sani cewa matata Dangote ma ta kafu ne fa ba fa iya kuɗinsa ba ne. Shi yasa wani lokaci wasu ke ta a ce kaza, a ce kaza, akwai kuɗin gwamnati tarayya mai tarin yawa. Da akwai wani lokaci a can baya inda ake bayyana cewa Dangote na da kaso 52, gwamnati tarayya na da kaso 50 da 48. To kaga akwai rance da ya samu daga gwamnatin tarayya mai kauri wanda ya zama kamar hannun jari domin ya samu ya tabbatar da kawo matatar mai a Najeriya, ya zama ana haƙo man nan a ƙasar nan, a gyara shi, a tace shi, kuma a rabawa 'yan kasuwa su sayar domin amfani na ciki da wajen Najeriya. A kwanakin baya har Dangote ma ya bugi ƙirji ya ce shi fa yanzu ya kai ya raba mai ƙasashen duniya ba iya Najeriya ba. Kuma can sai ga hotuna sun bayyana, an ga tankokin Dangote a ƙasar China, wanda ake ganin man da aka ɗauka daga Najeriya ne aka hankaɗa shi can kuma suke wannan safararsa. To abubuwa da yawa sun taso a kwanakin baya. Akwai tsohon shugaban wannan ƙungiya na Peng na Nupeng da PENGASSAN ɗin da dama yawanci za a ga tare suke tafiya, Wanda ya zo nan shi ma ya yi fiɗa a lokacin, har nake ce masa na ɗauka zai goyi bayan mutanensa, ya ce a'a, ya ce ai ba akan gaskiya suke ba, da akan gaskiya suke sai ya goyi bayan su.
haɗe suke.
To sun matsa lamba. Mu faro da batun na shi mataimakin shugaban ƙasa da yake cewa irin wannan abin da ƙungiyoyi suke yi na kafawa duk wani wanda ya taso ɗan Najeriya zai yi wani abu, sai kaga an kafa masa ƙahon zuƙa, a ce kaza, a ce kaza, har daga baya dai da ƙyar ya samu ya sha da ƙyar. Tunda yanzu kaga akwai fara da tura ta kai bango, Dangote sai da ya ce shi fa dama in suna shirin faɗa ne dama a ciki suka same shi.
Haka ne.
Saboda haka in faɗa za su yi, bismillah, in kuma zaman lafiya suke so, to a zuwa nemi arziki, a ci arziki. A matsayinka na mai ɗan jarida kuma mai shiri kan al'amuran yau da kullum, me ka gani a maganar shi Kashim Shettima, musamman da ya bayyana Dangote a matsayin hukuma ne kuma na sharhi na ce a matsayin jigo a harkar tattalin arzikin Najeriya?
Jigo. Wato da na ga jawabin shi mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima a wajen wannan taro na tattalin arziki na Najeriya wadda ya buɗe yau a birnin tarayya Abuja, ya burge ni ƙwarai da gaske. Kuma taro ne wanda ya fito da bayanai dangane da yanayi da Najeriya take ciki. Domin me? Domin ƙungiyar PENGASSAN, kamar yadda ka faɗa, ba sau ɗaya ba sau biyu ba, tun shekarun baya an so ko kuma ana amfani da ita don a juya akalar yadda ake tafiyar da harkokin man fetur da iskar gas a Najeriya. Wannan al'amari mutane suna ta duba na abubuwan da suke tafiya. Tun lokacin da shi Dangote ya fara tunanin kafa masana'antar nan ta man fetur, ya ta samun ƙalubale iri-iri. Babu irin tsokalan da ba a yi masa ba, babu irin zagon ƙasan da ba a yi ƙoƙari a yi masa ba. A ƙarshe Allah ya tabbatar da wannan matata, kuma wadda matata ce da a Afirka ba su da yawa, Afirka irin su girman su, musamman a nan an ce Afirka ta Yamma babu kamata. A nahiyar Afirka kuma tana cikin manyan matatan man fetur masu sarrafa man fetur a kowace rana. Duk da wannan hali da ya shiga, ya yi haƙuri ya ci gaba da biyayya. Akwai lokacin da aka ce masa ma ba za a sai masa mai da man fetur da naira ba, da dala za a sai masa. Ya yi haƙuri ya rabu da su. Amma daga baya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu Ya shiga tsakani ya tabbatar da cewar an ci gaba sai masa da man fetur a naira. To sai ga al'amari ya taso, Dangote ya duba cewar akwai matsaloli wajen rarraba man fetur a Najeriya. Ya ga cewar ya kamata ya shigo ciki. Burinsa shi shine ya ga cewar ya sauƙaƙa harkar man fetur a Najeriya, saboda ɗan Najeriya ne shi, kuma ya san halin da talakawa suke ciki. Man fetur nan yana daga cikin abin da ya haifar da Najeriya hauhawar farashin kayayyaki, yadda jama'a suke cikin musifa da talauci na yunwa da talauci. Malam Awal, a ƙarshe ya zo ya ce to shikenan, harkar rarraba man fetur, tankokin man fetur nan da ake magana,
wanda su ƙungiyar suke
su ƙungiyar Nupen ba su yarda da wannan harka ba. Ya ga cewar kuma ita ce babbar abin da masu sai da mai suke takama da shi, cewar ai matsalar su shi ita ce yadda za su yi dakon mai daga Lagos refinery na Dangote su rarraba shi sassan Najeriya, suna ganin akwai asara. Ya to shikenan, ya hutar da su, ya shigo da tankokin mai irin na zamani, Malam Awal, sama da guda 4,000. Ya ce a fara da su. Ya ce zai fara jigilar man nan daga matatar nan daga Lagos ya kai su jihohi Kyauta.
kyauta.
Su kuma su ɗiba daga jihohinsu. Misali in an kawo Kano, sauran dillalan mai sai su ɗau man nan daga Kano su kai shi ƙananan hukumomi don a sai da shi. Wannan abu ya niyyar yi. An shigo da wannan tankokin mai sun zama an kammala duk shiri na fara aikin nan, sai suka fara amfani da damar da suke da ita kamar yadda suke amfani da dama a baya na ya za a yi a kawo zagon ƙasa. Watakila wasu ne suke zuga su don ganin cewar an samu zagon ƙasa, an samu wannan shiri da kamfani ne Dangote bai samu nasara ba. To haka dai abu ya taho, Malam Awal, har ya zo lokacin yajin aikin da aka zo aka fara yajin aiki cewar ba su yadda da. Kafin nan Dangote kamfani ne shi, kuma duk wani kamfani, Malam Awal, ko kai da ka kafa kamfani, ba za ka yadda da ma'aikacin da kake biyan albashi yana haɗa baki da wasu mutane ana yi wa kamfanin zagon ƙasa ba. Wannan yasa ya ɗauki mataki, ya yi gargaɗi, ba su ji ba, ya sallami mutane guda 800 waɗanda duk wanda yake da alaƙa da waccar ƙungiya, domin za su kawo masa zagon ƙasa.
duk wanda yake da alaƙa
Kuɗi ya sa ya kafa kamfanin nan nasa. Idan har ba za su ba shi haɗin kai, yana ba su albashi mai tsoka. Duk Najeriya ko kamfanin NNPC baya biyan albashi kamar yadda kamfanin Dangote yake biyan albashi ga ma'aikatansa.
Ka leƙa ka gani kenan.
Ai bayanai sun fito da irin ya sun yi ba da adadin abin da suke bayarwa. Shi mai magana da yawun kamfanin Dangote ya ba da sanarwa cewa ya shi ya faɗi wannan magana cewa suna daga cikin kamfanin da suke ba da albashi mai tsoka ga ma'aikatansu To ya ilahi, ya za a yi su bari shikenan ka zo ka zauna kana biyan albashi mai tsoka, maimakon ma'aikaci maka aikin da kake buƙata, kuma sai ya ringa haɗa kai da wasu mutane wa 'yan ƙungiya suna nema su kawo maka zagon ƙasa a cikin kamfaninka?
Najeriya.
Wannan ne yasa Dangote ya sallama waɗannan mutane. Kamfanin PENGASSAN, a ƙungiyar PENGASSAN suka ce ba su yadda ba, suka fara yajin aiki. Aka yi tanja-tanja, gwamnatin tarayya ta zauna da su taro har wajen kashi uku. Ministan ƙwadago ya zauna da su, hukumar tsaro ta ƙasa DSS ta zauna da su, aka yi zama bayan zama. A ƙarshe dai dole aka sasanta, aka dawo daga yajin aiki. Abin da shi mataimakin shugaban ƙasa ke faɗa a yanzu cewar Najeriya, Mala Awal, Najeriya ce da kuke ganinta sama da take da duk wani mutum. Najeriya sama da take da ƙungiyar PENGASSAN. Sai da ya fito faɗi wannan magana. PENGASSAN ba ta isa ta riƙe Najeriya at ransom, ma'ana ta riƙe Najeriya, ta shaƙe wuyan Najeriya, ana ji ana gani.
shaƙe wuyan
Wannan abun ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce kamfanin mai na Dangote, ya ce alheri ne ga Najeriya. Kuma ya ce wannan kamfani matatar mai ta Dangote, ya ce kadara ce ta Najeriya. Ya ce da Turanci national asset. Kaga ma ma'ana ba na Dangote ba ne, na 'yan Najeriya ne. Ya ce saboda abin da yake yi wa Najeriya bai kamata a ce an samu wannan akasi ba. Wani jan hankali da ya musu.
Ai bari ne ma kutse.
Na'am.
Ka san Dangote da ka ce da shi Kashi Shatima ya ce kamar kadara ce ta Najeriya.
Haka.
Ai Dangote da bakin shi ya faɗa, ya ce ya haura shekara 60.
Haka ne.
Shi kuma shi musulmi ne.
Haka ne.
A irin tarbiyya irin ta addinin Musulunci, ai muna da duk mutumin da ya kai shekara 60.
Sittuna au saba'una ne.
Yawwa, to kaga yana ganin kamar shekarunsa sun tafi, duk abin da yake yi 'yan Najeriya da Najeriya yake yi wa.
Haka yake. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na'am.
Kuma in ka duba Dangote gaba ɗaya ma 'ya'yansa nawa ne gaba ɗaya a rayuwarsa na duniya? Ba na jin 'ya'yansa su kai guda huɗu ko biyar. Kaga kenan abin da ya faɗa gaskiya ne. Ko da bayan ransa, wannan kamfani na Najeriya ne.
Al'ummar Najeriya ne za su ci gaba da cin gajiyarsa. Kuma ko babu komai, mutanen Kano nawa ne suke aiki a matata Dangote? Matatan nan su kutum, Malam Awal, tana Lagos. Kashi 90 daga cikin 100 ko 95 da cikin 100 masu aiki cin gajiyar wannan matata kai tsaye a aikace ba mutanen arewacin Najeriya ba ne, ba mutanen Kano ba ne. Amma shi mutumin Kano ne a matsayinta na matata, amma ya sadaukar da kansa da dukiyarsa ya je ya kafa wannan matata a wannan guri, Malam Awal.
A matsayinta na matata.
To wannan bayanai na shi mai girma mataimakin shugaban kasa ya yi daidai inda ya ja ƙara gujan kunne, ya ce ku sani kullum shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana kororoto, yana shela a duniya duk inda suka fita, ko shi ko mataimakinsa suna shela da sanarwa da duniya cewa suna neman masu sanya hannun jari, Malam Awal, su shigo Najeriya a sanya hannun jari. Sai ce yadda ake wasan kura da Dangote da yadda ake wasan kura da mata ta Dangote, babu wani mai hankali daga ƙasashen waje da zai sha'awar ya zo Najeriya ya sanya hannun jari, Malam Awal. Wannan ya magana ta hankali, kuma duk mai hankali zai fahimci cewa lallai gwamnatin tarayya ta dawo daga rakiyar ƙungiyar PENGASSAN da sauran ƙungiyoyin nan.
Ai kusan zan ce maka dama can babu wata gwamnati ta taɓa goyon bayan ƙungiyar PENGASSAN da NUPENG.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Lura da cewa kasan su suna da, na farko suke da manyan motoci.
Haka ne.
Da haka yanzu idan suka ga dama suka saka tankoki kamar guda biyar akan hanya suka tare, kawai suka kashe suka yi gaba abinsu da mai a ciki. Sai an je an roƙe su su dawo su buɗe.
Kwarai kuwa. Wani lokaci ma sai an musu isa ne.
Kwarai.
Suna da ƙarfi.
In ka taba kuma za su taho akan hanya, musamman mu a nan arewacin Najeriya, tunda mu a nan ana abubuwa ne na gida-gida.
Haka ne.
Abin da nake nufi na gida-gida, kowa yana ganin ai harshen mu ɗaya, kila ma addini ɗaya, fahimta iri ɗaya. To shi yasa in sun yi wani abin ba a yi musu komai.
Haka ne.
Amma a kudancin Najeriya za ka ga shi yasa bini bini haka ji an ce an kona tanka.
Ƙona tanka, gaskiya ne.
Wani lokaci ba ma zuwa mu gano me yasa ake ƙonawa direbobin mu tankoki a kudu.
Gaskiya ne.
Gangancin da suke yi a nan, mutum ya sako mota. Akwai ranar da magariba a Maiduguri Road wani ya taho ma, ina gaya maka, ya danne hon ɗinsa, ba kunya ba tsoron Allah, ya ratso cikin jama'a.
Kuma Tankar mai.
Tankar mai. Idan ya je lokacin duk wanda ya taba ai sai dai labari.
Gaskiya ne.
Mu dawo kan layi, malam kuma.
Wannan shi yasa ma nake ganin cewar aka fi yawan samun haɗuran tankar man fetur a arewacin Najeriya, don a wannan shekarar da kuma shekarar da ta gabata, yawancin akasarin haɗarin tankar mai da aka samu yawanci a Najeriya, a arewacin Najeriya aka fi samun su. A nan mun ga an yi a Jigawa haso biyu, an yi a Niger, an yi a Abuja, haka dai sauran wurare daban-daban, ko mutane da yawa suna mutuwa. Wannan magana taka shine ya nuna cewar eh, gaskiya ne, a wasu lokutan sukan yi abubuwa na ganganci wanda kamar takama ce da cewar lallai ai suna ganin cewar karansa ya kai tseko, ba abin da za a yi musu.
Ba abin da za a yi.
To abin da nake magana kai, Mala Awal, ita harkar man fetur harka ce da masana suke bayyana ta haska ce da ake kira mai maiko, abin da ake cewa lucrative harka mai maiko, dama maikon ne a cikinta.
Da kuma sai ta zama harka ita ma tana da maiko.
To ko sai zama to harka mai maiko. Shi yasa take da wasu mutane da suke ƙoƙarin su ga cewar sun mallake harkar sai abin da suka ce. Waɗannan mutane akwai su a irin dillalan man fetur masu zaman kansu, akwai su a dillalan man fetur, manya-manyan dillalan man fetur. Ba na so ba za a faɗi sunaye ba, amma dai akwai su a ɓangarori daban-daban waɗanda suke ganin cewar idan ba su ba to ba wanda zai motsa a harkar man fetur. Ai a baya sun yi zargin cewa shi Dangote wai ya zo Najeriya ya shigo harkar man fetur da kayi shigo ta, bai dai da shigo harkar ba, amma yana neman ya zamanto ya mallake harkar gaba ɗinta, ya zamanto shi ke da wuƙa da nama sai abin da ya ci. To ni yadda na ji daɗin harkar, gwamnati tarayya ba ta kallaci wannan abin ta wannan fuska ba, duk da ita ma tana da interest ɗinta da sha'awar sha'awanta ita ma a harkar man fetur, tunda ba za a ce shugaban kasa bai da interest ɗinsa, ko mataimakin shugaban kasa bai da shi, ko shi managing director na kamfanin NNPCL Ojulari, Bashir Ojulari, ba shi da sha'awa ko wani interest nasa akan harkar. Amma suka ajiye sha'awar, Mala Awwal, suka shigo da buƙata ta Najeriya, cewar Najeriya za mu sa a gaba. Idan muka bari aka ci gaba da wannan harkar a haka, yajin aikin nan an san yadda ya haifar da matsaloli a baya na PENGASSAN, an san yadda aka yi layin man fetur a baya, Mala Awal, an sha wahalar yajin aiki na man fetur ɗin nan, an sha wahalar ƙarancin man fetur nan. Zaka tarar mutum ya je ya wuni cir tun safe har dare yana neman man fetur, sai an zo kansa sai rigima ta barki, sai layi ya dawo baya.
yana neman Subhanallah, ya ga mutum yana ganin kanshi a matsayin wani marasa
A wani mara a dare yayi sai ya haƙura, wani sai ya kwana 3 yana ibin wannan layin bai samu mai ba, ga man ga tsada, ga bai samu ba.
Kuma wani abin da zai baka mamaki shine wannan shekarun da aka kwashe, musamman ka dubi gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari da ya kwashe shekara 8, ana ganin shi da kusan shine babban sanda wanda ya zo yake cewa dole ne matatun manmu na gwamnatin tarayya su dawo su yi aiki.
Haka. Haka. Haka ne.
Amma shekara 8 ɗin nan sai a zo a cinnawa matatar mai ta Kaduna wuta, ta dan ba da hayaki zuwa wani ɗan kwanaki 1, 2, 3, sai ka nemi hayakin ka rasa. A tafi Fatakwal can ma a dan cinna can A ce matatan man nan gaba ɗaya ba su aiki waɗannan shekarun gaba ɗaya fa, duk man da aka yi amfani da shi a Najeriya wai siyo shi ake daga waje.
To.
Mu dubi irin amfanin da man fetur yake da shi ga ƙasar kafin mu da mu koma kan batun Dangote shi kaɗai, saboda kaga akwai waɗanda za su ga cewa kamar mun ɗauki shirin Ina Muka Dosa ka cokan ana kallon Dangote.
Rayuwar ɗan adam. Gaba ɗaya akan Dangote.
Ba Dangoten kaɗai muke dubawa, ana duba Najeriyar Kwarai kuwa, Wadda idan ka tuna a shekarar 2019 zuwa shekarar 2020, lokacin da aka yi COVID, annobar corona, lokacin nan aka rufe ko ina, duk abin da ka gani sai dai wanda kuke da shi.
Najeriya makomata, ina muka dosa a harkar man fetur. Haka ne. Haka ne.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, ba fata ake ba. Yau a ce a lokacin nan a Najeriya ba a noma, ya kake ganin za a ci abinci?
Haka ne. Ai,
Duk da ana noma fa, kana ga yadda mutane suka kai ga aka halatta sata.
Gaskiya ne.
Mutane je su fasa rumbun mutane su kwashe, ana ganin ai ba a yi laifi ba.
Ƙwarai kuwa. Ba laifi ba.
To yau in a ce muna da masana'antunmu, dama menene ƙasa, me ake cewa ƙasa ne? Ku zama za ku iya riƙe kanku tattalin arziki, likitanci, harkar kimiyya, abincinku, fasaha ku ya zama komai yana yi.
Likitanci, abinci. Haka ne.
Ya kake ganin idan aka ci gaba da tafiya a haka, magana shi mataimakin shugaban ƙasa ta kamar ƙungiyoyi su riƙa tasowa suna firgita masu ƙoƙarin zuba hannun jari?
Wato wannan abu da magana da ta fito, wato an tauna a tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Idan ka duba, babu ƙasar da ta ce ta ci gaba yau, ci gaba, idan har kamar yadda ka faɗa ba ta da abin da ake nufi independence, wato 'yanci na abincin da za ta ci, da abin da makamashi, da abin da ya shafi rayuwa ta likitanci da lafiya na al'ummata. To duk inda ka ce ƙasa ba ta da wannan damar, to an shiga title bateti, an shiga jula-jula. Idan muka duba yanayin Najeriya, yanayin da muke ciki, ya kamata a ce muna fara tunani da hangen nesa na ya za a yi wasu abubuwan mu rage dogaro da ƙasashen waje. Marigayi Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari wajen ganin cewar mun yi noma mun ci da kanmu, wanda shi ne wannan kishin ne yasa ya rufe bodoji na Najeriya don mutane a tilasta su su yi noma domin a ci da Najeriya.
Da wani lokaci in aka ce za a biya ta a yi lallaɓi a shawara.
a lallaɓi Da shawara, watakila wannan abin ba zai amfani ba, duk da cewa wannan abin ya haifar da matsalolin gaske ga 'yan Najeriya. Amma a ƙarshe in ka duba, kafin ya rasu, ƙarshe ƙarshen mulkinsa, an yi noma babu laifi.
Ai ba ma iya noman ba.
Na'am.
Za ka lura da kyau, mutanen karkara da 'yan arewacin Najeriya suka ɗauki noma da hannu, suka riƙi noman hannu bibbiyu, ai sun fita daga ƙangin talauci.
Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne. Da yawa mutanenmu daga waɗanda akwai waɗanda da yawa suka koma gona, waɗanda ba sa noman, amma a ƙarshe suka duba cewar a'a, abinci yayi tsada, saboda haka lalle bari in je in koma. Wani zai noman nema dan ya noma abin da zai ci, ba wai dan ya siyar ba.
Kuma daga ran da ka noma abin da zaka ci, kaga babu wanda zai zare ma ido.
Abin da zama idanu. Yanzu akwai wani da wani abokina a wannan lokacin, abin da ya ce min, ya ce wallahi tallahi ya lashi takwabin ba zai ƙara sayan shinkafa ko kwada, kuma wallahi burinsa ya cimma, domin da ya tafi wajen hanyar Bunkure, ya tafi wajen hanyar Warawa, a nan ya samu gona. Wata gona ba wanda ya girma ba ce, ya hayarta mala Awwal. Wallahi a rana a shekarar ya noma shinkafa da zai ci a gidansa gaba ɗaya, da masara da zai tuwo a gidansa ya noma ta gaba ɗaya. Iya abin da ya ce min kawai, hukuma ni abin da nake ji da kuɗin cefa ne kawai nake ji. Ya ce amma abin da zai ci na masara, na shinkafa, ya ce wallahi ya noma. A ƙarshe ma har ya koma kayan miya, mala Awwal.
Ka gani fa, a to ai saboda kila an shiga rani.
An shiga rani. To waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙoƙarin da ake na Najeriya, matsayin mu a Afirka, Malawal, kullum muna cewa giant of Africa, uwa a Afirka, amma haka za mu yi ta zama uwa a rangwabe, uwa a rame, uwa tana neman sai an kama tallafi daga wani guri. Ai kaga akwai ganganci, akwai rashin dabara. Wannan yasa ita gwamnatin Najeriya take ganin cewar bari ta takawa waɗannan ƙungiyoyi burki. Kuma ina fatan wannan abun da gaske ne, Kada a yi shi don siyasa, a aiwatar da shi a aikace. Lallai na ji daɗin shigar hukumar tsaro ta DSS cikin harkar nan, domin ita duk abin da zai jawo Najeriya matsala a harkar tsaro sai ta ɗau mataki a kai, kuma ba ta barin ganin, ba ta barin zarau sai ta, me ake cewa?
Ba ta ganin zarau.
Sai ta. To wannan shine abin da yasa ta shigo cikin harkar, domin a gaya wa PENGASSAN cewar wannan al'amari fa yana da ma'amala, yana da ruwa da tsaki da harkar national security, tsaro na ƙasa.
Wato tsaron ƙasa.
Tsaron ƙasa. Idan aka yi wasa Najeriya muka samu matsala, ku ne. Domin ba zai yiwu a ce ƙungiyar na gaba ɗaya su mutane nawa ne, kullum a ce idan matsala ta taso ku ne za ku jawo wa ƙasa matsala, ku ne za ku yi kaza.
Ba ma ƙasar kaɗai ba, Malam Hukuma, idan ka duba ai zan iya cewa kusan abin da aka yi amfani da shi kenan aka kassara Kano.
Haka ne.
Ka duba kwanakin baya a jihar Neja, duk wannan irin abubuwa ne na haraje-haraje wanda masu manyan motoci da daga yankin Abuja idan kana neman waɗansu kayayyakin, in ba za ka zo Kano ba sai ka je Suleja.
Haka ne.
To amma saboda haraji da aka kakaba daga ƙaramar hukuma daga nan zuwa can, yadda labari yake bayarwa, za ka ga checking point, dan shinge na masu karɓar haraji Daga nan zuwa can, shingen masu karɓar haraji daga Masu manyan motoci suka ce sun daina zuwa, da ƙyar aka Suleja ta sha.
Shinge masu haraji. Ne. Gaskiya ne.
Aka zo ƙungiyoyi da kafafen yada labarai, musamman mu ma da namu, yadda ake ɗaukar labarai kullum a ɗauki mummunan labari shine za a riƙa yaɗawa akan al'amuran da suke faruwa, yasa harkokin kasuwanci musamman a arewacin Najeriya yanzu ya shiga halin da ya shiga, baya ga waɗansu dalilai, amma shi ma akwai wannan a ciki.
Haka ne. Haka ne.
Yanzu kuma idan ka dubi kamar shi Dangote, yaya kake ganin yadda ya ɗauko yanzu da yake iya hawa kujerar naƙi ya ce sam shi bai yadda ba, matakin da ya ɗauka ya ɗauka? Idan aka ci gaba tafiya a haka, ya kake ganin Najeriya nan da wasu ɗan shekaru dangane da abin da shafi man fetur?
Malam Awal, a cikin sanarwar da matatar Dangote ta bayar a yau, saboda ai harkar labarai ne, kuma labaran nan yana fitowa yau da kullum, abin da suke magana shine matatar Dangote suka ce kaf Najeriya ba wani kamfani da yake biyan haraji kamar su, kuma dokar ƙasa ce ta yadda su biya harajin nan, kuma suna biya. Saboda haka in ya ga dama Dangote zai iya cewa ya daina sayar da mansa a Najeriya kaf. Malama malama, kamar yadda ka faɗa, kwanan baya an ga tankar man fetur ta Dangote a China. Dangote ba Afirka kaɗai yake fidda mansa ba. Ba jama'a, ba wai muna mai da shirin nan na Ina Muka Dosa harkar Dangote bane, a'a, muhimmancin abin da muke da shi na Ina Muka Dosa a harkar tattalin arziki da makamashi a Najeriya shi yasa da ƙarfafa 'yan ƙasa gwiwa wajen ganin cewar sun gina tattalin arziki na Najeriya, ba wai sai an fito daga ƙasashen waje ba.
Da ƙarfafa wa 'yan ƙasa gwiwa. Ai yanzu misali hukuma, ko masu ƙosai ne muka lura cewa an sa su a gaba.
Gaskiya ne.
Masu toya ƙosai ne da safe.
Da awara gefen titi.
Kwanakin baya can da wake ya tsada ba mu shirye-shirye a kai ba.
An yi shirye a kai.
An yi shirye-shirye a kan wake ya yi tsada.
Har an kawo su da yawa, an yi interview, an hira da su.
Yawwa. To kaga kenan yanzu ma da wannan ya zama batu na ƙasa.
Haka ne.
Abin da ake cewa national issue a turance.
National issue, Gaskiya ne.
Tunda ku ya zama batu na ƙasa, kuma su musamman ƙungiyar PENGASSAN ɗin nan, ai a kwanakin baya na taɓa faɗa wata magana da muke a cikin sharhi cewa akwai alamar cewa ma akwai, ana ganin kamar akwai wani abu na kabilanci wanda yake nema ya shigo domin a karya Dangoten, ganin cewa daga wani yanki na ƙasar ya fito.
Malam, za mu zo ga wannan gabar wataƙila ko sai in mun je bayan hutu rabin lokaci. Gabar da muke yanzu tambayar da kai mu akan maganar shi Dangote, idan ya ga dama, kamar yadda nake gaya maka, zai iya kin sai da mansa a Najeriya gaba ɗaya, kuma matatarsa ba abin da ya same ta. Abin da suka ba da sanarwar cewar wannan yajin aikin da PENGASSAN suka yi na wannan kwanakin 3 ne ko 4 ne ko 5, suka ce ba abin da ya shafi kamfanin su, kuma kamfanin su bai tsaya da aiki ba, domin sun ci gaba da loda mai da ɗanyen man fetur da tataccen man fetur, suna fidda shi ƙasashen Afirka da ƙasashen Asiya da ƙasashen nahiyar Turai. To kaga a ƙarshe mu za mu cutu.
Kenan lokacin da PENGASSAN suka ce su ba za a aiki ba, shi ya ci gaba da
shi ya juya akalarsa, sai kamfanin ya juya akalarsa yana tafi da mai ƙasashen China, ƙasashen Asia, ƙasashen Afirka, ƙasashen Turai, Kuma suna siya lafiya lau.
kuma suna siya lafiya lau.
Aikinsa ya ce bai tsaya ba, ya ci gaba da aikinsa. Ya ce ya yaba wa gwamnatin Najeriya saboda yadda ta shiga tsakani, domin wannan abun abin da suka ce ba su aka taimaka ba, a'a, Najeriya aka taimakawa. Kuma suka jaddada cewar kullun su burinsu shine ya za a yi a samu maslaha, a samu sauƙin farashin man fetur, a samu talaka ya samu sauƙin rayuwa a Najeriya. To idan aka matsanta masa, idan an ce me ake cewa ba auzuni duka yau duka gobe.
duka gobe shi ke sa bakin ba'auzin Tawaye.
tawaye. Idan lamarin ya ci lamari fa, wallahi tallahi malam Awwal, yadda Allah ya taimake mu muka samu wannan matatan mai, Idan muka yi wasa ya yi watsi da ita, kuma ina zai iya yi, domin haraji ne, zai iya biyan harajin Najeriya. Ko gwamnatin Najeriya idan har zai biya haraji da bin dokokin ƙasa, ba a isa a ce yau za a rufe mar kamfanin matatan nan ba, ba zai yiwu ba.
To madalla.
Mu za mu cutu.
Masu kallo da sauraron shirin Ina Muka Dosa da ke zuwar muku kai tsaye daga nan Muhasa Talabijin da Rediyo, lokaci ne yanzu da za mu je mu dan tsahirta hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo sai mu ci gaba a cikin shirin na Ina Muka Dosa. Mai talla shi ke da riba, wannan haka yake.
Ina 'yan kasuwa manya da ƙanana, ga dama ta samu.
Ku aika saƙonku nisan duniya, a ganku, a ji ku, a zuwa sai kayanku.
Duka a farashi daidai da aljihunku.
A Muhasa TV da rediyo an sauƙaƙa harkokin talla fiye da duk yadda kuke tunani.
Kai dai taho.
Garzayo.
Hanzarto ka ci albarkacin garaɓasar da aka samar ta saka talla.
A tashoshin Muhasa TV da rediyo. Muna nan a Muhasa House.
Gida mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi, Farm Center, Kano.
Ko kuma ku kira waɗannan lambobin 09041933734.
Ko kuma 08095222500. Ku dai ku riƙe taken mai talla shi ke da riba.
Ka ce wasannin gargajiya, kai tsaye me ake nufi da wasannin gargajiya?
Akwai wasanni da dama da ake da su, kama daga wasanni na motsa jiki da ake yi kamar wasanni na dandali, sannan akwai kuma wasannin kwaikwayo su ma da ake da shi na gargajiya, wanda shi ana kiransa da wasan gauta.
Shi menene aure ma?
Zama ne na tare tsakanin namiji da mace bisa yarjejeniyarsu da amincewarsu da ta iyaye.
Shirinmu na al'adunmu.
Ilimi gishirin rayuwa, gishiri ne ko sukarin rayuwa. To kai kunu ko koko ba zai taɓa shayuwa ba in ba sa ba za ka ji daɗinsa ba. An ji zai sha amma ba za ka ji daɗinsa ba. Haka gishiri, miya ba za ta yi daɗi ba in ba zuwa mata ba. To haka kai ma za ka zama garau garau.
Ku kasance da shirin Ilimi Gishirin Rayuwa daga Muhasa TV. Yana zuwar muku a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe, sannan maimaicinsa ya zo da ƙarfe 2 na rana a duk ranar Laraba, tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Ku kasance da Muhasa TV, da Hausa muke magana.
To madalla, masu kallo da sauraron shirin Ina Muka Dosa, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ko da ke hutun da zan ce ya dan abin nan, to amma da ke ai shirye-shiryen mu aka tallata da kuma neman a zo a saka talla, domin mu mun yi namu tun daga shi muna ta shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, ƙayatarwa da wayar da kan al'umma, ko kuma sai ku kawo talle domin mu samu a ci gaba da yi kamar yadda aka faru. Kafin yanzu Muhammad Awal Suleiman ne tare da Abdullahi Musa Huguma ɗakin gabatar da shirye-shiryen, inda muke tattaunawa dangane da dambarwar da ta taso, kuma a iya cewa dai ana fatan ta zo ƙarshe, tsakanin matatar Dangote da kuma ƙungiyar nan ta masu dakon man fetur da kuma iskar gas, wato PENGASSAN, da kuma kalaman da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi dangane da abubuwan da su PENGASSAN suke yi, har ya ja musu kunne yake bayyana musu cewa matatar Dangote fa kadara ce ta Najeriya, kuma Dangote yanzu a Najeriya ya zama jigo kuma hukuma ne, wato hukuma sai rarrashi. Kuma kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, na dan gutsuro wani batu da kace idan mun dawo sai mu tashi akan shi. Na ce maka akwai lokacin da ake ganin fa wannan abin da ake yi wa Dangote kamar akwai kabilanci kabilanci a ciki, har nake cewa kenan da ya kamata dan arewa ka farka, ba wai dan kaga kuna da ƙungiya iri ɗaya mai suna ɗaya.
Ko shugaban ƙungiyar ɗan arewa ne, mataimaki za ka ga ɗan kudu ne. To su suna da ajanda ko ɗan wani yanki ta wata ƙasa, ko a ce a cikin ƙasar ma Najeriya daga wani yankin ya fito, za ka ga suna rura wuta domin a ɗauki zafi akan wani al'amari, musamman in ya shafi wanda yake ba daga yankin su ya fito ba. Ban sani ba ko ka yi amfani da tabarau ɗinka na hangen nesa ka hango mana wani abu dangane da zargin da na bayyana na cewa ana ganin kamar akwai ƙabilanci ƙabilanci ma a harkar na PENGASSAN.
Wato Malam Auwal, biri ya kama da mutum, domin ka duba ba tun yanzu ba abubuwan da suke faruwa a Najeriya. In ban manta ba, za mu ganin zamanin marigayi Janar Sani Abacha, lokacin da ya mulkin sa, Allah ya gafarta masa, an ta samun rigingimu da masu fafutukar neman yanci na ɓangaren da ya shafi Ogoni. Wannan ɓangare ɓangare ne mai man fetur. Suka tada kayar baya, aka samu matsaloli saboda lokacin nan Abacha yana mulki. Akasarin lokuta za ka tarar yayin da ɗan arewa ke mulki, duk waɗannan abubuwa na ƙalubale sai ya taso. A lokacin nan Abacha ya ƙarfi amfani da ƙarfinsa, aka kama waɗanda suka aiwatar da wani mugun al'amari a wannan ɓangare. Nan take ba da aka yi abin nan, kotu ta same su da laifi, aka yanke musu hukunci na kisa. Ƙasashen duniya suka ca da sauran masu fafutukar wai yancin ɗan adam, bayan abu laifin da suka yi ya cancanci a musu wannan aiki, abu da ya faru.
Kowace ƙasa tana iya ɗauka a ce ai laifi iri kaza to ya cancanci hukunci kaza.
iri kaza, Aka zo aka aiwatar da hukunci kisa nan take, aka yi musu kamar yadda kotu ta ba da hukunci, aka yanke musu hukuncin kisa. Aka abu aka yi abu ya taho. Duk lokacin da aka zo aka samu wani abu na alkhairi, musamman abin da ya shafi mai, tunda mai al'amari ne da ya shafi ƙasa kuma yana da mahimmanci ga rayuwar ɗan adam. Shi yasa ga cewar duk abin da ya shafi harkar man fetur sai an samu takaddama, sai an samu tataɓurza a tsakani. In ka duba ita wannan ƙungiya, magana ce ƙwaya ɗaya. Dukkanin shugabancin wannan ƙungiya, idan ka fara da kan shugabanninta gaba ɗaya tun da aka ƙirƙire ta zuwa yanzu, ba na jin za ka sami ƙwararan 'yan arewa ƙwaya biyu wanda suka shugabanci wannan ƙungiya.
wanda suka shugabanci na ƙasa.
Sai dai a gama wani mukami a baka, ko mataimakin ma'aji ko mataimakin sakatare, wanda dai ba za ka samu wani abin nan tasiri akan tafiyar da ƙungiyar ba, ko baka da hukuncin da za ka yanke na a hana ko a sa a abu a cikinta.
Ka san ko lokacin da Isa Tijjani ya zo wurin nan, akwai abin da ya faɗa.
Haka.
Wanda ya ce lokacin Abacha da aka zo za a tafi wani yajin aiki, ya ce abin da ya faru ya faru. Ka san duk wanda ka ji ya ce abin da ya faru ya faru, to akwai bayanai.
An samu wani Akwai bayanai a ƙasa.
Kuma yana ganin kamar kila bai kamata bayanan su shiga a gidan rediyo ba, ko kuma a yada, tun da ka ga ba mu san waye da waye suke sauraro ba.
Rediyo ba. Shiga harkar ba, haka ne.
Akwai waɗanda ba za su iya haƙuri ba su je su ɗauki doka a hannu.
Haka ne.
Amma muna ankarar da musamman 'yan arewa ne mu gane ba ya kamata mu farka.
Wannan shine.
Mu ba da misali, kamar ba muna rura wutar ƙabilanci ko ɓangaranci ba.
Ba haka ba ne.
Yanzu kamfanin Glo, ai kullum tutiyar mu da kafafan mu ta wane ne?
Haka ne.
Sai a ce a ɗan Najeriya ne.
Haka ne.
Ka taɓa jin an je an yi ƙungiya an ce dole a dakatar da shi, ko sabis ɗinsa bai yi ba, ko kaza ko kaza ko kaza?
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To me yasa shi Dangote, duk da cewa ba a yankinsa ya zo ya yi ba, a wani yankin ya je ya yi, wannan al'amarin yake tasowa?
Kuma Malam Auwal, za ka yi mamaki, kaga wani abin da ke faruwa, duk shakkiyancin da ke faruwa, daga nan 'yan arewa suke ɗaura gindi da iza wuta da zubawa wutar fetur don al'amarin ya sake lalacewa, saboda su za su amfana da harkar man fetur. Ita man fetur, Malam Auwal, idan aka samu kwana 2, kwana 3, aka samu tsaiko na man fetur, a wannan kwana 3 miliyoyin da za a samu ba ƙaramin miliyoyin kuɗi ba ne. Shi yasa na gaya maka tun zuwan matatar man Dangote, to alhamdulillahi, bayan Dangote ga wani mutumin Kano shi ma, Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu, shi ma ya an ba shi lasisi. A yanzu haka matatar mansa tana nan tana ƙoƙarin a kammala ta kowane lokaci daga yanzu, aiki ya yi nisa. Saboda haka talakawan Najeriya ko kuma 'yan arewa su fahimci cewa waɗannan al'amura da suke faruwa, wallahi tallahi alkhairi ne ga arewacin Najeriya, domin ko ba komai duk abin da ake yi, duk abubuwan da suke faruwa, dole ne Isyaku Rabiu, dole ne Ali Abdulsamad, 'yan arewa ne su, 'yan Kano ne su. Ta wani ɓangare dole ne ba yadda za su yi ba za su yi kishin arewacin Najeriya ba. Dan Najeriya ya kamata mu farka, dan arewa ya kamata mu farka, mu kwanda sanin cewar naka sai naka. Kamar yadda ka faɗa, ba muna iza wutar kabilanci amma ba haka ba ne.
Kabilanci ko ɓangaranci
Wasu abubuwan dole sai ka fito ka faɗe su. Ai kamar rajistar da ake yi ta harkar katin zaɓe ne, ka gane ko?
Zaɓe.
Ai in ka duba abin da ke faruwa, ya kamata a ce yan arewa an farka, dole mu faɗa, domin abubuwa da yawa ana bar mu a baya. Ƙarancin man in ya tashi, matsalar arewa ake yin sa. Matsalolin rayuwa arewa ce, rashin aikin yi arewa ce, rashin tsaro arewa ne. To ya ilahi, babu yadda ba za a yi wayar da kan mutane a fahimci halin da muke ciki, ina muka dosa a wannan ɓangare na ƙasa ba. Idan har za a amfani da wata ƙungiya da kawo tseko wajen harkar man fetur, da kawo tseko wajen tafiyar da al'amura a Najeriya na tattalin arziki da zamantakewar al'umma, to ya kamata ɗan arewa ya farka ya ga cewar ya amfani da damarsa wajen mai da martani a siyasance, ba da rigima ba, a ga cewar duk wani mataki da za a ɗauka na kawowa wani tsari da zai ci gaba ciyar da Najeriya gaba, an mai da martani a kansa, ba a samu nasara a kansa ba.
Hukuma, ka san kace a siyasance, kullum ni na fi so in na tashi zan yi bayani in yi gwari-gwari.
Haka ne.
A siyasance yawanci ai adadi shi ake la'akari da shi.
Haka ne.
Tunda ko zaɓe yau fa, idan 'yan Najeriya za su yadda, ka gane, su yadda da shawarata, mu zo gaba ɗaya mu tattara ƙuri'unmu mu ce kai za mu zaɓa a shugaban ƙasa a jam'iyyar mu mai suna kaza, ka gane, ai za mu kawo ka kuma za ka zama shugaban ƙasa.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne.
Sau da haka tunda arewa muna da adadi mai kyau wanda kowane ɗan takara yana hankoron ya taho arewa domin ya samu mai a kaɗa masa ƙuri'a.
Kaɗa ƙuri'a.
Amma idan aka yi zaɓe aka gama kuma, sai ka ga an koma kowa nan kuma sai kowa ya san gidansu.
Ya kuma
Maimakon a ɗauko abin da ake cewa harkar zaɓe ai wani biki na ɗaya rana, amma gwamnati kuma shine za a gudanar, ita ce za a gudanar na shekaru 4.
Za ta fi da ita.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To yau idan ɗan arewa ya ci gaba da zaunawa ana zagin Dangote, in aka kai Dangote ƙasa, kaga shi ma da Samadu an kai shi ƙasa.
An kai shi ƙasa.
Duk wani ɗan arewa dama takamarsa shine mai ai wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka ɗan ina ne.
Haka ne.
Amma wani gudunmawa kake bayarwa?
To.
Zan so hukuma kai magana akan irin gudunmuwar da kowa zai iya bayarwa, musamman ma a wannan zamanin da kafafen sada zumunta.
Haka ne.
Yadda a da babu wanda ya isa ya yi magana da mutum 100 a lokaci guda, kila sai ya shiga gidan rediyo.
Gaskiya ne.
Amma yanzu aka samu akwai mutum ɗaya wanda ba hukuma ba ne shi, ba gidan rediyo ba ne shi, ba komai ba ne, amma sai ka ga ya ma fi waɗansu daga cikin kafafen yaɗa labaran adadin mutane a kafafen sada zumunta. Wace shawara za ka bai wa matasanmu da suke amfani da irin waɗannan kafafen na sada zumunta domin wayar da kan sauran 'yan yankinmu dangane da yin abin da ya dace wurin nuna kishi, kishin kuma ba kishi na rashin hankali ba, kishi na hankali da ba da shawarwari da wayar da kai a san ga inda aka kwana, ga inda za a tashi, kuma ga inda ya kamata a dosa?
Haka ne. hankali. In ka duba, akwai abubuwa da yawa da suka faru a baya wadda propaganda ta yi tasiri a kansu. Misali, ƙaramin misali shine maganar zaɓen na 12 ga watan Yuni, June 12. June 12 ba abin da ya haifar da shi illa propaganda. An yi amfani da kafofin yada labarai wajen yada labarai da propaganda. Saboda haka ni ina ganin matasanmu, tunda dama ta zo yanzu, akwai harkar nan ta kafar sada zumunta ta intanet nan, ana saurari kuma mutane suna bibiyar waɗannan shafuka. Ya kamata amfani da wannan dama yadda duk za a yi matakin a ɗauki mataki na yada abubuwa da suka shafi arewacin Najeriya da ci gaban Najeriya. Ba kabilanci zami ba, ci gaban mu zamanto mun mai da hankali wajen ci gaban Najeriya, amma a Najeriya ɗaya ce, ko ya san gidan ubansa, kamar yadda Malam Aminu Kano mai faɗa marigayi, Allah ya gafarta masa. Yayin da kake yaɗa manufa ta Najeriya, ka kuma yaɗa manufa ta arewacin Najeriya. Wannan abin shi zai taimaka mana, domin kullum idan za mu bari a ringa gaya mana labaran ƙarya, a ringa yaɗa mana labaran ƙanzon kurege, a ringa yaɗa mana labaran da ba haka suke ba, kuma ya zamanto mu yi shiru mu bari har abin ya tasiri a zakatan mutane, to wannan abin zai shafi arewacin Najeriya, kuma zai a ƙarshen ya shafi arewacin Najeriya zai shafi Najeriya gaba ɗaya. Domin malam, in ka duba fa, arewacin Najeriya ita ce kaɗai za ta yi mulki a Najeriya a zauna lafiya, domin shi ɗan arewa ya yarda ya mulki ya ƙi nasa, amma ya so na wani wani. In baka manta ba, Allah ya gafarta wa Muhammadu Buhari.
Amin.
Ai zarge-zargen da ake masa da yawanci kenan, cewar ya yi shugabanci amma ya fi son 'yan kudu.
Ko ya bai wa 'yan kudu dama da yawa.
Ko ya bai 'yan kudu dama da yawa. To in ka duba yanzu, me yake faruwa a yanzu? Ai dan kudu ya karɓa kuma bai rabe, amma an yi zarge-zarge a baya na ɗan da ake yawancin yin su Zaka iske cewa 'yan kabilarsa ake ba.
Ai a nan wurin ma ba a wani wuri ba, mun taɓa dogon sharhi har muka karanto wasu daga cikin hukumomi waɗanda in aka ce ina ya kamata ma a kai su, za a ce a yi su a arewacin Najeriya, domin a nan ne ake da aikin.
Haka ne.
Amma sai ka ga an ɗauki shugabanta ko waɗanda suke shugabanci ko jagorori, ga an ɗauka an baiwa wanda bai ma san ina hukumar ta dosa ba.
Dosa ba. To kaga irin waɗannan abubuwan, mana Awal, yayin da ya kamata mu fito da irin wannan abubuwan, mu ta bayanai a kansu. Na ɗan nan da ake misali ya zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa mai ci, mai girma Bola Ahmed Tinubu, arewacin Najeriya ta ba shi gudunmawa fiye da kusan kudancin Najeriya. In ka duba ƙuri'ar da ya samu a Kano da Kaduna, in ka duba da sauran jihohi, Katsina da sauransu, ai a jihar Legas ma ai bai ci jihar Legas ba, ya fara jihar Legas. Amma ka duba gudunmawar da arewacin Najeriya ta bashi ya ɗare shugabancin nan, gudunmawar da manyan shugabanni a arewa irin su Ganduje, irin su Badaru.
Amma kana magana kamar jihar Kano, ai za mu iya cewa a jihar Kano an ma samu wata jam'iyya da ta ɗan taɓuka ta NNPP. Amma ka dubi jihohi irin su Jigawa, ka dubi jihohi irin su Katsina da ka ambata, ka duba irin su jihar Kaduna, ka duba ko da ke jihar Kaduna ma za ka ga jam'iyyar PDP kamar
ta ɗan yi tasiri kaɗan.
To amma duk waɗannan abubuwan da aka yi, ka dai ga abin da ya zo ya faru.
Gaskiya ne.
Wadda jihar Kano kaga aka ɗebi a ministoci da yawa aka bata, amma kuma duka ministoci ai ƙananan ministoci.
Ƙananan ministoci ne wanda ba su da tasiri sosai sosai.
Ka gani?
Eh, to abin da ke magana anan shine mu ringa fito da irin wannan rubuce-rubucen, maimakon mu tsaya muna amfani da shafukanmu na shirme, muna ta shirme a cikin su. Mala, a fito da waɗannan abubuwa, batutuwa, a yi haɗa mu in gori ne mu yi masa gorin, domin shi ma a baya ai in manta ba ai Yayi wa marigayi gori Muhammadu Buhari, ai sai da ya bar gori sannan ya samu kansa cewar ai ni na
ba ma lallai a ce wai shi kaɗai ba. Na ba da gudunmawa.
Gudunmawa, ko ni na ɗauki single handedly, ni kaɗai na ba da gudunmawa, tsaya tsayin daka ka zama shugaban ƙasa, saboda ka lokaci yayi a rama kura a niyarta.
Ya ce ai yanzu lokaci na ne ma kai tsaye ba kunya ba tsoron Allah.
Lokaci na ne. Kai tsaye, ba kunya ba tsoron Allah.
Kuma ka ga hukumar da muke cewa mutane su waye, ya kowa ya ɗauki wannan ragama wurin wayar da kan mutane, a je a yi karatu, a yi ilimin nan na siyasa, a ilimi na kasuwanci. Kar ya zama kullum sai dai mu zauna muna ta in an kashe a ce an kashe mutane 150, wani ya je ya ɗauko mutum yana ƙoƙarin mutuwa ya ɗauka, ko kuma ka ga mutane suna faɗa ka ɗauka ka ɗora a kafafen sada zumunta.
Ka ɗauka ka sa, ka ɗora.
Wannan abin duka tunda daga arewa ne, kuma ka rubuta misali jihar Katsina, jihar Katsina, jihar Katsina, duk lokacin da yanzu an kashe kafafen sada zumunta sai ka saka Katsina, abubuwan da za ka ga sun fito maka abubuwa ne na asha Marasa kyau.
marasa kyau.
Yayin da idan ka saka misali jihar Lagos, sai ka riƙa ganin me an ƙaddamar da kaza a jihar Lagos, an kafa kaza a jihar Lagos, shugaban ƙasa ya je Lagos ya yi kaza, an je an yi kaza. Yanzu kamar jihar Borno ne, ko a Google yanzu ka saka Borno, ka saka kawai iya sunan Borno, Sai ka sake shi, a ƙarshe me zaka gani?
Borno kawai.
Zaka ga kila hotunan 'yan Boko Haram da sauransu. To duk lokacin da Duk lokacin da aka ce mun raja'a, ba mu da aiki sai dai mu riƙa ɗaukan hotunan abubuwan tsiya muna sakawa, muna rubuta labarai na abin da ya faru, wasu ma ba su faru ba.
Da ƙone-ƙone da kashe-kashe.
Ka ce an kashe mutum 1000, an yi kaza, wai saboda ka ja hankali, ka ɗauki hankali, kana kiran kanka investigative journalist ko kana wai ɗan jarida mai binciken kwakwaf.
Mai kwakwaf.
Binciken kwakwaf shine ka binciko wa mutane dabarun samun kuɗi, dabarun samun aiki.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yau gashi an zo hukumar custom ta yi aiki, wani me da za ta ɗauki aiki, an sa a yi jarabawa. Har yanzu wani mai binciken kwakwaf ne ya binciko shin an yi abin nan daidai ko ba a yi daidai ba? Sai akan bata wa gamna suna, bata ko in ce gamnoninmu suna, Nan ne za ka ga mun zaƙe.
Suna. Ka gani?
Masu kallo da sauraro, yanzu lokacin ku ne da za ku shigo cikin shirin domin ku tofa albarkacin bakin ku, amma dan Allah a tsaya akan doron doka, kada wani ya yi amfani da wata kalma wadda za ta jefa shi ko ta jefa mu cikin abin da ba ma so. Lambar da za a kira ita ce 09122223000. Ga mai kira na farko. Salamu alaikum. Barkanmu da yamma, da wa muke tare?
To, Ibrahim mai ƙarfe a kan layi.
To Malam Ibrahim mai ƙarfe, daga ina?
Daga Kurnaya.
To madalla, ba mu ta gudunmuwar.
Bayan mu almajiran ku ne.
To madalla.
To Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Yawa, ni ba ina mamakin wannan abu. Ko yanzu ka duba social media din da ake magana, za ga yan kuɗin nan suna ƙoƙari suna sako abubuwa wanda suke dan samun kuɗi da shi. Amma mu wallahi sai dai mu zauna kamar yadda ka ce, sai dai a dora abu kaza can ya faru, abu kaza can ya faru. Kowa ba hanyar da wani zai kawo yadda za a kawo sauƙin abun ko a kawo mafita akan abun. Sai ka ji ma an ce in ka zo ko za ka watsa wani abu, sai a ce ai ba sa gani shugabannin suna gani, kana faɗin wani abin da ba daidai ba, wallahi sai sun damƙo ka sun kamo ka. To amma da amfani kake da shi, duk da a haka akwai masu kishi a cikin su.
Sai ga sun rufe suna ta abin nan. To yanzu ya ga jiya dai sun dawo sun ƙara buɗewa. To dan Allah da Annabi su tsoron Allah sai abin da suke yi, kuma ya kamata a ci gaba da fito mana sunayensu mu riga sanin su saboda mu san abin da suke yi. So sun fito da a kasa mutane wahala. Ga ba akwai wani lokaci da aka taba cewa lokacin damuna ai hanya ta lalace, to bawan Allah nan ya ce zai kawo wani irin abu ake to a haɗa kai da mu da ɓangaren mu na nan jihar Kano da gwamnatin jihar Kano, duk wanda zai yi irin wannan abubuwa, gwamnati tana da damar da za ta haɗa kai da gwamnatin tarayya a daƙile shi saboda talaka su samu sauƙi. Allah ya taka muku da alheri. Kuma nan mun so mu samu lamba a nan to ba mu same ta ba saboda inda abin nan ya so zai ba da. To ya kamata da Allah ya samu dama ya gaya mana inda za mu samu abin nan, ko kuma ya dawo wani lokaci ku sake gayyato mana shi. Na gode, a tashi lafiya.
To babu laifi, Malam Ibrahim mai walda daga Kurna, kaji shi ma sharhinsa musamman a kafafen sada zumuntan nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barka da shigowa.
Barkan ku da yamma da barkan lafiya.
Alhamdulillahi.
Da mai magana Malam Basi ne kanti daga garin Kunya.
To Malam Basi, ga ka cikin shirin Ina Muka Dosa.
Gaskiya ne mun ji abin da kuka tattauna, kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Ina ganin ma ba akan wata ba kadai ake wannan abin. Duk wani abu da zai zo arewa wallahi sai an mana wannan dakushe dakushe din. Sai an dakushe mun rasa ma inda za wannan ya kamata fa mu fara musu addu'a, wanda Allah zai sa shirye shi, Ubangiji Allah ya shirye shi. Ya daina daƙile, musamman ma kaga mu kan mu na nan jihar Kano, abinda ake akan kanan nan gabaki ɗaya gashi dai Allah ya taimake mun samu gona ne wanda zai mana ayyukan da muke buƙata, amma kuma har yanzu taɗe shi ake, sai an taɗe ta can, sai an taɗe ta can. Ya ga mu fara musu addu'a, in Allah ya sa za su shiru Allah ya shirye su, in kuma ba za su shiru ba to in Allah da za mu hau kansu da addu'an nan.
Ai Malam Basi, Malam Basi
Allah ya mana maganin su. wanda zai kawo mana matsala a arewa. Ubangiji Allah ya kawo mana da shi, Allah ya mana maganin sa.
Amin Malam Basi, to madalla, sai a takaita.
Tashi lafiya, Malam Basi ne kanti da garin Kunya.
To Malam Basi, mun gode da gudunmuwarka. Kaga shi Malam Basi cewa addu'a za a yi.
Addu'a za a yi, gaskiya.
Eh, ya ce ai addu'a, amma ta bakin wani ya ce in fa za a yi lahaula ko za a dafa lahaula to a haɗa da gero.
Da gero.
Eh, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Barka da shigowa shirin Ina Muka Dosa.
Kuna tare da kuma Halima Zimbabwe Aisha bar shi da daga Indiya ina alkhairi.
To barka da shigowa cikin shirin Ina Muka Dosa, ba mataki gudunmuwar.
Allah ya sana musamman waɗannan ɗaya da Allah ya ba ma arewa. Inda mu ba a son ci gaban arewa, ko ake taɗe su. Wanda komai dai mu ne a baya. Ko da lokaci yanzu yadda mu namu shugaban ƙasar da muka samu marigayi. Su ya kyautata musu sama da mu ma a rama wa kura a nesa. Mu ma ya karɓa mu ma a isa mana a kamfanoni da aka ɗauka wasu abubuwa masu muhimmanci aka bayar da su kudu. Saboda mu arewa kawai lokacin mu ake so a gaban mu a baya. Da aka ce kuma wani abubuwan da ake so ma a ganin musamman Kano ɗin nan. A rigima ta faru. To Allah dai ta kare mu, kuma yanzu nan gaba ai ma san wanda za mu zaɓa.
Wato kenan ko me ake cewa? Muna jin ki, muna jin ki.
Allah ya amana shugabanni na gari, amma wallahi abin da ake mana gaskiya ya isa.
To madalla.
Abin da ake Dangote shi ya yi abu da tsawon nufi, amma mu kuma ana nema a daƙile shi, amma Allah ba zai nufa ba, Allah ya shi gaba.
To amin.
Ba kai da lafiya.
To madalla, Allah ya sa haka. Ka san kullum in ana magana babu yadda za a yi ka raba komai ma da maganar siyasa.
Ba zai yiwu ba.
Malam hukuma, ina son tabbatar maka ko a bincike da ka'idar ayyuka, duk inda irin gwamnatin da ake yi a wuri, komai yana ɗaukan yanayi irin na gwamnatin da ake yi. Idan demokaradiyya ne, ka ga ɓangaren demokaradiyya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'asa rediyo da Hausa muke magana, da fatan kuna nan lafiya.
Lafiya lau Malam Muhammad Almiskin, barka da shigowa.
Yawa. Mai magana Muhammad Almiskin.
Na'am.
Wato ka gane abin da za ku dan yi bincike a kai kaɗan. Wato abin da yake faruwa a cikin abin da yake faruwa da Aliko Dangote. Wato za ku bincika ku gani a masu kuɗin Kano daga lokacin da Kano ta kafu zuwa yau. Mutum nawa ne kuka ji an ce ya fi kuɗi a Najeriya? Kowa kuɗi a Najeriya. To ka gani shi yanzu ka ga shi Aliko Dangote da kuka ga ya bar Kano. Ya bar Kano ne ba wai daɗi ce ta kai shi Lagos ba. To amma ka gani abin da yasa nake so nuna muku, duk abin da kaga ya shafi 'ya'yan Hausa da Fulani, kashi 90 ma da Hausa da Fulani. Water board Can wajen yawa idan ka sharaɗa gobe wata kwal can inda taron event center muke, taron event center. Babban matsalar shine ku bincika ku gani a jihar Kano akwai wanda yake ya fi kuɗi, ya fi kowa kuɗi a Najeriya, ba ma a duniya ba. Ku tashi lafiya, mai magana Muhammad Almiskin.
To madalla Muhammad Almiskin, shi Almiskin.
Na fahimci abin da yake nufi.
Assignment ya bamu.
Ba gaskiya ne. Kila wannan ke sa Dangote yake ta ba da ƙalubale kala kala.
Ƙalubale, tun da kaga gashi ya shahara.
Ba ma arewacin Najeriya ba,
Yawa, a Najeriya ba ma Najeriya ba, Afirka. Ko da ke Dangote ya yi wata magana wadda zan iya cewa ta ƙarfafa gwiwa.
Afirka gaba ɗaya da duniya.
Ya ce shi fa ba wai da 'yan Najeriya yake haɗa kafaɗa ba, yana duba sa'anninsa a duniya. A ya ce shekara 7 baya akwai waɗanda suke sa'anni ne da shi a harkar kasuwanci. Bana da suka haɗu a China, sai ya ga cewa shi kamar kaso 30 na abin da suke matakin da suke kai yake. So da haka kenan shi bai ma fara tafiyar ba, tun da aka ce ka ci kaso 30 cikin 70, ai baka ci komai ba.
Haka ne. Ba inda ka je.
To Malam Hukuma, duk da cewa akwai abubuwa da yawa, masu sauraro da dama suna so su shigo domin su tofa albarkacin bakin su. Iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na Ina Muka Dosa. A madadin daukacin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kuma kuka je mu ranga ɗau, tun daga kan masu ɗaukan hoto Malam Hamisu Magashi, da wanda sarrafa mana na'ura Malama Fatima Muhammad Adam, da wadda ta lura da na'ura daga ɓangaren rediyo Hawa Abubakar Sadiq, sai kuma mai sharhin namu na yau Malam Abdullahi Musa Huguma. Ni Muhammad Awal Suleiman da na shirya shirin kuma na gabatar kamar yadda kuka gan shi kuka ji shi nake cewa mu kwana lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da tushen Muhasa TV da rediyo domin a karɓan shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa da kuma wayar da kan al'umma. Mu kwana lafiya.